Gaskiya na yi mamakin yadda 'yan ƙananan hujjoji suka rufe bakin Barista Ismail.
Barista kenan. Hujjojinmu ba rufe bakin Barista Ismail suka yi ba.
To amma na ga alƙali ya ba shi damar yin magana, kuma ya ce ba shi da abin cewa.
This is nonsense. Ka duba duk irin mukamin da na riƙe a ƙasar nan a siyasance, a cewa yau ɗana shine aka saka a gidan prison aka kulle, an kasa fitar da shi. Haba barista.
Ranka daɗe, hujjojin da Barista Faruk ya bayar a gaban kotu suna da matuƙar muhimmanci.
And so what? Idan ya gabatar da hujjoji, kai ma sai ka gabatar da hujjojin da za su lalata nashi. Menene amfaninka? Menene amfanin matsayin da ka riƙe a matsayinka na lauya? A kawo hujjoji ne, kai kuma ka lalata su duk ingancinsu. Kana da wannan ilimin, kana da wannan basirar, me kake jira?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.